Allahumma amin. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukuran. Jama'a, barkanmu da kishirwa. Allah Ubangiji ya ba da ladan ibada. Azumi a Jamhuriyar Nijar, idan ana limka lada so biyu so 10, ina ji musulmin Nijar suna safin farko waɗanda za a limka ma lada, saboda masibar ranar da Allah ya sako mana alheri ne kuma arziki ne. Wasu ƙasashen suna neman ranar ba sa samu. A yanzu da nake muku magana, ranar muna neman ta, saboda wani abu da baku sani ba, masanan lafiyar jiki sukan ce rashin rana ga jikin ɗan adam yana sa ya yi rashin abin da ake ce ma vitamin D. Eh, na taba ganin haka, kuma an taba gaya min haka a gidan likita. Aka ce mana duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka fita waje idan akwai rana ta buga jikinka, tana ƙara ma lafiya. Amma ta Nijar lalle tana ƙara lafiya ƙwarai da gaske, amma kuma tana wahalar da ɗan adam. Wani babban malami wanda a cikin yaran tanmu muke jin shi yana wa'azi a ƙasar Najeriya, Malam Kala Rawi, shi ne ke cewa ɗan Nijar, wallahi ba wanda zai ji ɗan aljanna kamar ɗan Nijar idan ya dunkusa ga addinin Musulunci, ya bi ka'idodin addinin Musulunci, saboda ba abin da zai kai sa aljanna sai illa Nijar ga masibar rana, ga masibar ikon sai ni kunce. A lokacin yake faɗin haka Malam Kala Rawi. Ina ji Malam Kabiru ko a lokacin nan ban san haife ku ba, ban san kuma a lokacin nan ba kuna tare da wannan. Jama'a, filin mu lura mu gane. Mon Général, muna cikin wata muhimmi. Wata muhimmi wanda dukkan 'yan Nijar suke maka fatan alheri. To, ina ɗaya daga cikin su, mon général, ina ɗaya daga cikin al'ummar Nijar, ba Nijar nake ba, ina nesa. Amma a kulliyomin ina ma fatan alheri. Ina fatar Allah Ubangiji ya tufa ma asiri, ya tufa ma mambobin CNSP da gwamnati bisa kan irin gwagwarmaya, bisa kan irin abin da kuke nan kuna yi a yau a ƙasar nan tamu. Muna cikin wata wanda a yau, shekaru da suka wuce, maimakon mu huto mu ce ai gashi alhamdulillahi, a'a, wallahi a daidai wannan lokaci kaf Nijar gabaki ɗaya ake kuka. Ana kuka, mun shiga azumi kuma muna cikin masiba, ga rana, ga talauci, ga yunwa, ga rashin cimaka, ga tsadar cimaka. To a yau ban yi tsammanin wannan ababen ba duka akwai su, in ma akwai wasu, wasu da babu su. Cimakar dai alhamdulillah, mon général, Allah saka ma da alheri. Saboda yau idan ya kasance a ce muna cikin azumi, muna da abin da ya kamata na masarufi na buɗe baki, wannan duka ya zo daga iliminka da kuma matakan da kace a ɗauka domin a tabbatar da haka. Shugabanni nawa muka yi? Muka yi azumi tare da su, mu ta kuka, mu ta kuka, wofi, kowa a banza. Amma a yau sai mu ce alhamdulillah, sai hamdala. Duk wanda Allah ya buɗe ma hanya yana da ɗan abin hannunsa, zai je kasuwa ya samu abu daidai ruwa, daidai tsaki, daidai karfinsa. Saboda wani abin Allah da ya yi mu ma ai haka ne. Bude bakin da wani zai yi ba shi ba ne za ka yi, kuma ba yanda wani ya yi buɗe bakin ba kai za ka yi. Ba fa wa'azi ba ne nake, a'a, mu lura mu gane. Magana ce kawai ta tabbatar da cewa Allah ya ba mu shugaban ƙasa a yau wanda ya sa muna cikin zamani, muna cikin lokaci na ibada, muna cikin Ramadana, ba a kuka ƙwarai kamar shekarun da muka sani. Abu ɗaya ne wannan kuma Allah ne ya ce haka. Allah ya ba mu rana, rana kuma ita kan kanta arziki ce.
Arziki ce. Wasu na neman ta ruwa jallo. Yau da rana ake wutar lantarki, da rana ake ababe da dama. Wasu ƙasashen suna neman ta. Mu kuma Allah ya ba mu ita. Kwana 365 a shekara muke da ita. Kwana 365 Allah ya ba mu rana, mukan iya amfani da ita. A Nijar ko ana sanyi, ai akwai rana. Lokacin damana ko ana yi, ai akwai rana. To a ƙasashe wannan da muke magana, billahi lazi in ta fito kamar sallah ne, murna ake an ga rana, babu ita. Allah Ubangiji ya tufa ma asiri. Mon général, mu dai da muke gwagwarmaya a cikin wannan réseaux sociaux daban-daban, muna jinjina ma bayan wata 18 da Allah ya sa ka kwato Nijar daga hanyar zuwa rijiya. Kowa ya ga ina muke a yau. Wanga wata ba wata bane na zage-zage, wata ne na neman lada, na faɗin idan mutum ya yi abin alheri a ce wane ya yi abin alheri. Abin farin ciki wasu suna faɗi ƙwarai da gaske. Kun san ni ina shawon malamai, ni ina ba malamai daraja. Idan na ji malami ya yi magana ta kirki, to ba na wuce ta. Amma in na ji malami yana wani abu, sai in ce to masha Allahu, Allah dai ya shirye ka. Wasu malaman sukan fito su yi magana fi sabilillahi. Kun san a yau muna cikin lokaci wanda muna da malamai a Nijar suna magana, a Najeriya suna magana. Shugaban ƙasar mu baiwa ce ta Ubangiji. In mu nan a gida ba ma yaba shi, a ketare ana yaba shi. A ƙasar Najeriya wasu malaman sukan zargi, amma ba duka bane. Na ɗauko wani malami a Najeriya wanda ya faɗi makircin da Faransa take ma Nijar, kuma yana jinjina ma shugaban ƙasar mu. Irin wannan malaman idan muka ji su, mu ba za mu yi shiru ba, saboda wannan bawan Allah baiwa ce ta Ubangiji. Allah ya ba mu Cani, ba wani ba.
Duk ƙasar da Faransa ta mulka, to wannan ƙasar tana cikin bala'i. Shi yasa ba zan gushe ba, shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani na yanzu, da ya kori 'yan Faransa, ya kore su daga ƙasarsa, ina masa addu'a Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Kamfanin su na uranium, Faransa ita ke da kaso 90, 80 zuwa 90 na wannan abu, su 'yan ƙasa ke da 20. Sun cinye 80, sun ba su kaso 20. 20 ɗin kafin ya zo wurin talakawa, 'yan siyasa sun cinye 15. Ko ba haka ba? Wannan Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, wanda ya yanke alaƙa da Faransa, kuma ya kore su, kuma ya tasa su, ya raba su da ƙasarsa, Allah ka yi mashi albarka, Allah ka taimake shi. Wallahi mu muna roƙon Allah, wannan Tchiani Allah ya dawwamar da mulkinsa. A ƙwarai kuwa, ai da mutum ya zo yana adalci, ba wai kaki ya sa a jikin shi ba, wai riga soja ko wuta ya sa a jikinsa, inda yana adalci ya ci gaba kawai. To da me yake nema? Ba adalci ba, ya ma sako riga wuta. A to sai ne al'ummarsa suna madalla, suna yabawa, sun fita daga ƙangin Faransa. Yanzu ƙasar Nijar nan da shekara 10 za ta ba Najeriya rata, za ta yi wa Najeriya fintinkau. In aka daina zalunci, za ka ga yadda za a ci gaba. Ka duba yadda yake gyara musu ɓangaren wutar lantarki. Duk dai kuna bibiya, kuna ji. Waɗannan Turawa, duk wanda ya zama bawansu a lokacin da shi yake gudun Turawan Faransa, mu kuma a lokacin shugaban ƙasar mu ya liƙe wa Turawan Faransa. Ai kaga ba ma alaƙa, tunda mu ko mulkin mallaka ma ba su yi mana ba. An lura? Matsala ce da kaga mutum ya liƙe Faransa, yau yana Faransa, gobe yana Faransa, jibi yana Faransa, to ku da kuke bin sa kun shiga uku. Ku mabiyansa. Faransa ba alheri tare da Faransa. Duk a ƙasashen da aka yi mulkin mallaka, waɗanda ake raba su da addini kwata-kwata su ne wanda Turawan Faransa suka yi mulkin mallaka. Ko bauta Allah ba su bari ku yi. Don haka idan Allah yana so ya kawo bayi sauƙi, shi ya san yadda yake yi. Ku dai ku ci gaba da gaya wa Allah kuna shan wuya. Iyakarta, ya Allah muna jin jiki, yadda za a ƙwace mu, ya Allah kai ka sani. Ta ina ƙwacen zai kullo, ya Allah kai ka sani, amma da ya Allah ka ƙwace mu, sai ku shiru da baki.
Allah gafarta malam. Masha Allah. Shugaban ƙasar mu baya wasa da ku malamai. Saboda a kullum malamai suka ce suna son ganin sa Yakan saurare su. Saboda ababe da muke ji wasu malaman sukan faɗi bisa bawan Allah nan, kamar yadda na faɗi, wannan watan ba wata bane na mai da kazamin murtadi, sai dai a ƙyale. Shugaban ƙasar mu baya komai idan malamai suka zo. A kwanakin nan ma sun je wajensa, sun sadu da shi, sun yi magana da shi, kuma yakan saurare su. Wannan shi zai sa in ce ma malaman Afirka, musamman wanda suke biye da mu, don Allah don Annabi ku sasanta ma shugaban ƙasar mu. Ban ga shugaban ƙasar Afirka ba a duniya a yau, a nan Afirka ban ga shi ba wanda dai ya ba malami daraja, wanda ya ba addini daraja. Mu gode ma Allah, kuma mu roki Allah ya tsare mana shi. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka ne ke magana. Ku biyo ni shafi na biyu. Ba gajiya ba za a yi, jama'a, saboda alheri idan ya samu, idan aka ga haske, ba shiru ake yi ba, ci gaba ake da magana, saboda hasken ya kai, hasken ya kai inda ya kai. Na gaya muku a wancan mako, babban farin cikinmu a yau, bayan da muka yi fasfor mu, mun yi tuta tamu ta kanmu ta AES. Na ji daɗi ƙwarai. A kwanakin nan na ga shugaban ƙasa ta Abdulrahman Tchiani a biransa, ma'aikatarsa, inda yake karɓar mutane yana tattaunawa da su, inda yake zaune, na ga babbar tuta ta ƙasa, kuma na ga tuta haɗin gwiwar ƙasashen Confederation namu. Masha Allahu, abin gwanin kyau. Wai kun ga wannan tutar? Billahi lazi ta fi tutar CEDEAO kyawu ma. Tsanwa ce, shi kuma tsanwa alheri ne. Malamai ku fasara tsanwa tab. Billahi lazi yana zamne, ga drapeau ta Niger, ga drapeau AES, tutar Niger da tutar AES. Haɗin gwiwa ne wanda Allah ne ya ce za a yin sa, wani kuma baya iya hana shi. Kuma tun da Abdurrahman Tchiani ya hau mulki, kamar dai an sa wannan abun a ƙwalluwarsa, Nijar ta koma ta ƙulla hulɗa da makwabtanta 'yan uwanta. Yau ana mana baƙin ciki ƙwarai, ba a ƙamnar mu, saboda inda muke tafiyar da hanyar da muka sa gaba, ana tsammani ba za mu kai ba. Ƙiri-ƙiri da rana tsaka palo muna shi muna gani, tsohon mulki ya so ya raba mu, ya kawo rabuwa kwata-kwata da makwabtanmu guda biyu, wa'anda matsalan mu ɗaya ce, talaucin mu ɗaya ne, al'adun mu ɗaya ne, manufar mu ɗaya. Aka tashi a so a raba mu da su, a'a, saboda kawai mu Faransawa sun zo, Turawa sun zo sun mamaye mu, suka ce za mu kama muku bisa kan ta'addanci. Wa'ancan ƙasashen guda biyu, Mali da Burkina, ku ƙyale su, sun koro mu, sun zo a nan, za mu kulawa da ku, in sha mu Allahu babu ta'addanci. Alhali suna nan ciki, suna cikin ƙasar mu. Irin kashe-kashen da aka yi ta yi baya da iyaka. Jama'a, mu lura mu gane, akwai wata ma'aikata wadda aka girka, muna da wata a yanzu, muna da ita, Tchiani ma ya azata, Haute Autorité waton à la paix, waton ƙungiya ce wadda an azata saboda kawo kwanciyar hankali, tabbatar da an kwantar da an kawo kwanciyar hankali kowane gungu a cikin ƙasa. A lokacin tsohon mulki, wani general ne wanda ke gudun hijira shine ke jagorancin wannan authority kin, general wato Abu Tarka. Muna cikin yaƙi, ana mana ɓanna, muna ji muna gani. Brigi Rafini ya ɗauki helicopter ya tahi ya yi gaisuwa, an kashe mutum fiye da 100, an ƙone gari. A shugaban ƙasa ya aiko ni muku gaisuwar ta'aziyya, gashi gashi. A daidai wannan lokacin wannan general kin ya yi ziyara a jihar Tilaberi, ya yi jawabi inda zai kwantsa mazagi, ya yi gori zuwa ga ƙasar Burkina Faso da Mali, cewar sun yi watsi da Faransa, sun yi watsi da Turawa, yanzu ga su suna cikin matsalar kashe-kashe, ta'addanci ya sha musu kai.
A daidai lokacin da mu a Jamhuriyar Nijar, gwamnati wato na Bazoum ya ɗauki matakin haɗa gwiwarsa da Turawa, Faransa, Amurka, Ingila, Germany da ina ne da barkatai. Idan kuka shi yana faɗin sunayensu, billahi sai ku yi tsammani kushe ma in ya tashi a Nijar kashe shi za a yi, tunda dai kwanciyar hankali akwai ta. Alhali ba haka ba ne. Wannan jawabin a ranar da ya yi shi, ina tune shekara 3 da suka wuce ko 2 da rabi ina shi. Ranar da na shi wannan jawabi, raina ya ɓaci. Billahi lazi la ilaha illa, a lokacin nan ban fara magana ba bisa kan réseaux sociaux, saboda Cani bai hau mulki ba. Saboda lokacin da Cani ne ya fara, na fara fitowa ni ma ina magana. Da General Tarka ya je ƙasar Tilaberi ya yi wannan jawabi na gora ma Mali da Burkina, wallahi ran nan ban kwana ba. Na tashi na duba kuma 'yan uwanmu na Burkina da Mali suna mai da murtali, suna zagi. Abin akwai ɓata rai. Wai saboda in tuna muku ne na ce zan komo ku saurare shi. Turanci ne, amma kun gane, zan maimaita muku.
Et Burkinabés se sont isolés de la communauté internationale et ne reçoivent plus aucun soutien, ni militaire, ni financier. Elles se gargarisent de slogans creux et font la guerre à coups de communiqués mensongers et de propagande sur les réseaux sociaux. Le réveil n'en sera que plus douloureux. Pour notre part, le président de la République a fait le choix de faire appel à nos alliés français, allemands, américains, italiens, espagnols, mais aussi nos alliés africains au sein de la CEDEAO, de l'Union africaine, des agences des Nations Unies. Tous se mobilisent à nos côtés, sous notre direction. Ceux-ci comprennent aussi que c'est à nous de mener cette guerre. Ce n'est pas leur guerre. Ils viennent seulement en soutien là où nous en avons besoin.
Bare ban san abin da zan ce ba. Na ce Allah waɗannan kaman ya lalace, ai abin Hausa ce, amma ai bai isa ba ma. Ina aka kwana? Ina aka kwana? Wa'annan duka da ya zana ya ce mu mun rungume su saboda su kama mana, mi suka kulla? Ba su kulle komai ba. Amma shi Allah shi ne ke ciyo kan duk wata matsala a duniya. Ya kama na Abdurrahman Tchiani, ya kawo ƙarshen wannan. Amma a lokacin ina tune shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore, 'yan jarida sun masa tambaya, suka ce masa, "Ibrahim Traore, ka saurari wani general na Jamhuriyar Nijar inda ya fito ya ce wai ku dai kun yi watsi da komi da komi, kuna nan kuna cikin matsala saboda kun kori Turawa, ba kwa iya komi." Ibrahim Traore, da ilimin da Allah ya basa, auta manya na AES, shugabannin AES, ya ce ai shi mamaki ma yake, wannan cikakken general ne, general ne cikakke, ko kuma dai general ne wanda aka yi ƙoƙari aka sa ma dai a gaggauce aka sa masa. Ya ce saboda shi a matsayinsa na soja ya san sojojin Nijar, kuma ya je filin daga ya yi yaƙi da 'yan ta'adda kusa da kusa tare da sojojin Nijar. Ce Nijar na da sojoji, Nijar na da zarumman sojoji. Haka Ibrahim Traore ba da amsa cikakka mai lafiya. Wannan abin ya kai inda ya kai a yau, sai mu ce alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Waɗanda suke nan suna wannan abin ba sa ma cikin ƙasa a yau. Wannan duka bakin duniya ne, kuma wato har abin gane alkunutun nan ne ta sa za ku ji su a cikin wannan shirin. Ku gyara zama, za ku ji su. Ba abin da zai samu ƙasar nan sai abin da ya fito ruwan rabani. Kuma mon general, mun gode maka, mun gode maka bisa kan wannan matakin da ka ɗauka rana ta farko da ka ɗauki mulki. Kace ba za mu yi komi ba ba da makwabtanmu ba. Wannan kuma gaskiya ne.
Ina so malamai su ci gaba da wa'azi bisa kan makwabtaka. Menene muhimmancin makwabcinka? Za ka tashi ka yi watsi da makwabcinka a wani lokacin da matsalar ku ɗaya, ka yi gaba da makwabcinka ba magana. Ina fatar malamanmu wanda Allah ba ilimin fasara wannan su sha hankali, saboda malamai idan suka yi wa'azi akan saurare su fiye da Muhammad Ataka. Kuna bisa kan filin Lura Mu Gane, jama'a, shafi na 3. Ku biyo ni sau da kafa. Shugaban ƙasar Ghana, sabon shugaban ƙasar Ghana za a ce tun da 'yan watanni kaɗai ne, na ji 2 ne ko 3 ne ma bai yi ba. Ya kai ziyara a ƙasar Cote d'Ivoire, Ivory Coast, inda ya tattauna da takwaransa na Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara. To, abin da ya sa na ɗauko zancen wannan shine ba wani abu bane illa cewar mutanen nan ba sa dangana. Babu dangana, saboda shi Ouattara da ya fito ya yi jawabinsa, ya ce ma shugaban ƙasar Ghana, a wannan lokaci da muke ciki muna da wasu 'yan uwanmu guda uku da suka fita daga haɗin gwiwar ƙasashen namu na yammacin Afirka. Kai kuma a yanda na san ka, yanda kake da hulɗa da su, na da shakka za ka yi ƙoƙarin waton maido su a cikin wannan gurbin namu. Kama almara, billahi lazi, kama almara. Shi kuma shugaban ƙasar Ghana da yi magana, ya ce lalle a tsaya cikin gurbin 15 ya fi a tsaya cikin gurbin uku. To, abin da za mu ce a nan shine cewa wallahi, tallahi, summa tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, rantsuwa na yi, kuma 'yan ƙasashen nan guda uku na Afirka ta Yamma, Nijar, Burkina da Mali, suna saurare na. Wannan haɗin gwiwar namu uku ya fi amfani. Amfanin da muka gani a gare shi a yau a tsawon wata 18, ba mu ga amfanin da muka yi a cikin rantsuwa na yi, kuma 'yan ƙasashen nan guda uku na Afirka ta Yamma, Nijar, Burkina da Mali, suna saurare na. Wannan haɗin gwiwar namu uku ya fi amfani. Amfanin da muka gani a gare shi a yau a tsawon wata 18, ba mu ga amfanin da muka yi a cikin wannan ƙungiyar ga a shekara fiye da 50. Babu, babu magama. To amma shi shugaban ƙasar Ghana, siyasa ce ko menene, ya manta da lokacin da ita wannan ƙungiyar ta CEDEAO ta tashi ta sa mana mummunin takunkumi. Ina sauraron wasu ma suka ce wallahi a lokacin inda CEDEAO tana da 'yancin ta tsaida iska wanda 'yan Nijar suke lumfasawa, da ta tsaida shi kaf 'yan Nijar su mutu. Aka mana takunkumi bisa kan al'amarin tattalin arziki har ya kai inda tsofaffin shugabanni, tsofaffin ministrori, tsofaffin magabata suka ce wallahi wannan takunkumin da sai yawo ta sa ma Nijar, alhamdulillah, wallahi Nijar ba za ta wuce mako ɗaya, biyu, uku ba, saboda Nijar ba ta iya lumfasawa sai da taimakon ƙasashen Turai, sai da taimakon ƙasashe. Kenan ba mu iya kanmu ba, sai abin da Turawa suka bamu, suka kama mana, ba ma irin fashi. Jama'a, mun mutu tun da Cani ya kama mulki. Watanni nawa muka yi ba mu samu taimakon ko ina ba? An mutu, an yi wani abu, an ci wuya ko? To ita kuma wuya ta a samu alheri bayan wuya. Tsohon firaministan ƙasar mu ya faɗi haka da Turanci a Faransa.
Je reste optimiste parce que la batterie de sanctions qui a été prononcée par la CEDEAO Et l'UMOA. Je connais la fragilité du Niger. Je connais le contexte économique et financier du Niger pour avoir été ministre des Finances par le passé, mais aussi de par de mes fonctions de Premier ministre. C'est un pays qui ne pourra pas résister à ce genre de sanctions. Sur le plan économique, ça va être une catastrophe. Sur le plan social, ça va être une catastrophe. Parce que le Niger, c'est un pays qui compte beaucoup sur son partenariat international.
To, Monsieur le Premier Ministre, muna da rai, ba abin da ya same mu. Kun san tsohon Prime Minister ne na Niger. Mutum ne wanda ina respecting shi ƙwarai da gaske. Saboda a yau ba dan muna magana ba, muna waton gwagwarmaya bisa kan CNSP. Amma waɗanda muke respecte muna faɗi. Amma ko mun respecting da muke maka, Niger ta fi mana respecting da muke maka. Muhammadu mutum ne wanda nake ba daraja ƙwarai da gaske, ina respectansa, yana respecte na. Amma a yau Niger ni ce nake ma magana. Ƙasa ta ce nake ma magana. Saboda a gani na ni ƙasa ta ta hi mini mutum. Ƙasa ta ta hi mini kai komin ikonka. Abin da yasa nake bayan Cani ai ba wani abu ba ne ba. Yau in na ga Cani ya fita hanya, baya bisa kan kawo taimakon ƙasa, wallahi sai in bari. Magana ma bari zan yi. Bana yi komi ba. Amma inda aka binne cibiyata, ba ni da wata ƙasa illa Niger. Yanzu abin da ya faɗi dai kun ji, ba ma iya rayuwa sai da goyon baya. Wannan kuma tun da muka samu independence, incin ƙasarmu, muke cikin wannan cutar. Abu ne da ya shiga cikin mu, aka nuna mana cewa ba ma iya rayuwa sai da bashi, sai ƙasashe sun kama mana. Allah mangi, kulliyomin za mu tsayawa, ba ma iya tashi da kanmu mu taimaki kanmu da kanmu sai ƙasashen waje. A wata 8, a wata 18, stafrolai, da wannan sojojin suka kama mulki, yau 'yan Nijar sun sa a kansu suna iya rayar da kansu, suna iya kokowa da kansu akan wani bai kama musu ba daga ƙasar waje. Akwai abin da ya fi haka? Wata kalma ke cewa maimakon ka dinga ba mutum kifi kana ba shi kyauta kulliyomin, ka nuna masa kaka ya kamata ya je ya kama kifi a bakin teku ko bakin kogin Isa. Ya fi. Turawa ba su koya ma magabatanmu komai ba sai illa a ba da bashi. To shi wannan bashin kuɗin da muke ɗaukowa daga ƙasashen Turawa, ina wannan kuɗin suke shiga? A ce mana a aide international, mun yi signé aide international da Banque Mondiale da FMI. Yanzu ma muna signé, mun yi signé da su, amma ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Mu je mu kwaso bashi, maimakon kuɗin bashin nan da muka ɗauko a wurin masu hannu da shuni na Turawa, maimakon kuɗin nan mu sa su mu kyautata rayuwar talakawa, mu gina hanyoyi, mu fidda talauci a ƙasar mu, ya kasance babu talaka da yawa. In ma akwai talaka, ko ina akwai talaka, nan ma akwai talaka. To amma kuɗin nan ina suke shiga? Billahi allazi la ilaha illa huwa, a cikin Yamai ake kashe su ana gina gidaje. Ka je Yamai kai kallon mamaki, billahi allazi. Wani gidan in ka gan shi sai wani gida da na gani wata ran ina yawo Yamai, na ce ma direba dakata, billahi lazi sai California, nan ma Amurka sai California. Kun san California ko? Jiha mai arziki inda masu silima masu miliyoyi can ake irin wannan ginin, amma na gansa a Yamai. To can ne wannan kuɗin ake ɗaukowa a sa a ce Nijar ba mu iya rayuwa sai Turawa sun ba mu bashi, sai an kwaso kuɗi, kuɗin nan suke shiga. Kenan wannan takunkumin da aka sa mana aka yi tsammani shine zai gurfanar da mu. To bai gurfanar da mu ba. Muka ci gaba da yi, muka ci gaba da yi, aka ce to bayan shi za a kawo hari, za a kawo hari, za a haɗa rundunan sojojin ƙasashen nan na sai da yawo a zo a kawo mana hari. Muka ce bismillah, ga fili ga mai doki. Na taba sa shi wata rana, amma wannan gamin kuma zan sa shi kaɗan ta wani fanni. Ministan harkokin waje na ƙasar mu Masa'udu ko ya ce ai ina ai wannan ai so suke sojoji su yi wucin gadi, a bar su su yi transition. Idan suka yi transition kenan mun amince da juyin mulki. Ba ma so mu koma a shekaru na 1970 lokacin da ake yin kudeta. Yau mu koma mana. Yau lokacin da aka yi kudeta irin na da da na yau ɗaya ne? Lokacin nan kanmu ya waye, idonmu ya waye. Yanda idonmu ya waye a yau ai ba ɗaya ba ne. Kuma Allah yau ya kawo mana sojoji wanda suke sun sa kansu ba sa sauraron Turawa. Lokacin da aka yi wancan juyin mulkin duka ai sojojin sun saurari Turawa, sun yi gaggawa sun mai da mulki ga farar hula. Masa'udu ya ce a an shishirya komi da komi, za a kama na hari. Har 'yan jaridun Faransa suke ce masa mu muna gaugawa, yaushe ne za a kai wannan harin, yaushe, muna gaugawa. Ku saurare shi.
Elles n'ont abouti à rien du tout, dans la mesure où la junte campe sur ses positions et tout ce qu'il y a comme faune plus ou moins politico-affairiste est là en train de faire croire que il faudrait une transition, donc de faire accepter le fait accompli du coup d'État que la CEDEAO n'accepte pas. Donc ce n'est pas la première fois qu'il y a menace ou même intervention militaire. Je parle de la Gambie. Quand il y a eu l'intervention du Sénégal sous mandat de la CEDEAO en Gambie, on n'a pas parlé de guerre entre le Sénégal et la Gambie. On n'a pas parlé de guerre de la CEDEAO contre la Gambie. Donc ce n'est pas, c'est une intervention banale. Évidemment, on peut toujours l'éviter si aujourd'hui, avant que les préparatifs soient terminés, parce que les préparatifs sont en cours, hein, c'est-à-dire l'agent.
Justement, quelle est la prochaine étape? Parce qu'on sent
Mais la prochaine étape, c'est une question opérationnelle à laquelle je ne peux pas répondre. Je ne suis pas dans le.
C'est pressé, monsieur le ministre, n'est-ce pas?
Mais c'est en cours. Je sais que les préparatifs sont en cours, que cet agenda se déroule en même temps que la possibilité est offerte à la junte de se retirer. Et évidemment, à partir de ce moment, tout est négociable. Dans la mesure où le président Bazoum non seulement est libéré, mais rétabli dans ses fonctions, tout le reste est négociable. Ces deux agendas se mènent en parallèle. Évidemment, il n'est pas question, dans le mandat de la CEDEAO, de parler de transition qui serait l'acceptation du fait accompli du coup d'État. Nous ne voulons pas revenir aux années 70. C'est le coup d'État de trop. Ce genre de palinodie ont permis d'accepter ce qui se passe actuellement dans d'autres pays. La CEDEAO et les chefs d'État, je les ai entendus, ils étaient très remontés. Ils ne sont pas prêts à accepter que la loi des armes l'emporte sur la loi des urnes. Ils ne sont pas prêts à accepter le retour aux années 70.
Mu lura mu gane. Billahi lazi, in ka ji su suna maka turanci nan fa, tubarkallahu, turanci wasu sun iya magana. Billahi lazi, turancin fa baturen ma da aka haife shi gadon sana turancin baya ce musu komi. Daɗin baki in suka fito suna maka turanci. Ko a lokacin wannan turanci shi ya kai mu inda ya kai mu. Wai har shi ne a cikin turancin shi yake ɗauko wata kalma wadda su Turawa suke kiran wannan bayin Allah CNSP wai la junte militaire. Junte kalma ce ƙazama, kalma ce kamar ta gashi wai junte, kamar 'yan bindiga, ban ce 'yan bindiga da ban san ma yanda zan fassara haka ba. Kai ne ɗan Niger, tsohon minista na jamhuriyar Niger, kake kiran sojojin jamhuriyar Niger. Sojojin Niger ne suka yi juyin mulki, suka sabke ka bisa mulki, kuma su ne a yau za ka yi kira junte. Ka ba su daraja, eh? Ka ba su daraja, ka ce les militaires là, eh? Ka fito ka ce non, ces militaires là qui ont fait le coup d'État, c'est même, c'est mieux, c'est respectable, akwai respect. Amma kai ma kana kalmar su inda suke kiran dukkan ƙasashen, shugabannin ƙasashen nan guda uku, les juntes des trois pays, les juntes de l'AES. Kai zaka kiran Salifu Modi junte, eh? Zaka kiran Abdurrahman Tchiani junte, zaka kiran Salau Barmu junte, da dukkan mambobin CNSP su ne junte. Turancin suka iya, amma ba laifi ba ne, yana gaban Turawa, dole ya kiri waton mambobin CNSP da junte. To mu dai mun ɗauki matakinmu, mu da CNSP, mu da me ake ce masa, CEDEAO, sai illa ma sha Allah. Shugaban ƙasar mu ya faɗi, ya ce sai illa ma sha Allah. Shugaban ƙasar Mali ya ce sai illa ma sha Allah. Shugaban ƙasar Burkina ya ce sai illa ma sha Allah. Babu abin da za a yi yanzu Sai a dogara ga Allah, a sa mana ido a yi kallo, in ba a zo aka kama mana ba, a ƙyale mu. Shugaban ƙasar Ghana muna ba shi daraja ƙwarai, saboda a lokacin da ya hau mulki mutum ne wanda yake magana kyakkyawa bisa kan haɗin gwiwar ƙasashen namu na AES. Bai takura mana ba, ya faɗi dalilan da ya sa muka fita. Amma kuma a lokacin da ya hau karagar mulki da aka yi bikin naɗa sa, mun tura Auta Jajamanya, shugaban ƙasar Burkina Faso, da sunan sauran shugabannin guda biyu, Abdurrahman Tchiani da Goita. Shi ne ya ɗauki jirgi ya tafi Accra, Ghana, ya wakilce su. Kuma akwai firayim minister namu ma, Lamine Zeine, ya tafi. Sun je wurin bikin na da shi wannan sabon shugaban ƙasar Ghana, kuma har ya sadu da shi Ibrahim Traore. Ibrahim Traore da ya je ƙasar Ghana, tarban da aka masa ba amma kowane shugaban ƙasar Afirka ba da ya tafi wurin wannan. Me yasa haka? Mene ne yasa haka? Saboda darajar da aka ba haɗin gwiwar AES. To shi kansa shugaban ƙasar Ghana, irin darajar da muka basa, wato ba ma so ya shiga wata harkar shigo shigula, ya ƙyale mu. Mun ji labarin cewa ma a yau da nake magana ya kamata ya isa ƙasar Mali. To kun san fa Mali, Assimi Goita baya magana. Sai ka zo ka yi magana ka, Assimi Goita bai magana, bai dariya. Za a yi ƙasar Mali, magana zai yi a can ko kaka, amma dai daga baya zai samu amsa, saboda ministan harkokin waje na ƙasar Mali, Malam Diop, shi ke fitowa wani lokaci ya magana, baya tsoron magana. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane, Muhammad Ataka. Ku biyo ni domin ku ji shafi na fudu, shine na ƙarshe. Shukran. Shafin na ƙarshe, jama'a, ba wani abu bane illa a yau za ni kira ga 'yan uwana masu hannu da shuni waɗanda Allah ya fore ma a Jamhuriyar Nijar. Ina nufin cewa in na ce watakila masu hannu da shuni, a fassarance sa ce 'yan kasuwa ko yawa. Jama'a, mu lura mu gane. Kiran na yau ba wani abu bane illa mun shiga wani sabon launi a ƙasar mu a yau, wanda mu lura mu gane duk ƙasashen duniya waɗanda suka ci gaba, wallahi tallahi summa tallahi, 'yan kasuwa da masu hannu da shuni su suka sa hannunsu a ciki ƙasar ta yi arziki, ta zama ƙasa mai daraja, mai arziki. Me nike nufi a nan a yau shine cewar mu sake launin neman kuɗin da muke. In na ce neman kuɗi, idan kai mai arziki ne, mai hannu da shuni ne, kana business, kana neman kuɗi, ka sake. Akwai hanyoyi da dama wanda a yau idan kai mai ɗan kasuwa ne kakan iya samun kuɗi fiye da yadda kake tsammani. A Jamhuriyar Nijar ba mu saba da haka ba, ba mu san haka ba ƙwarai. Amma wannan mulkin na Abdurrahman Tchiani a yau yana ƙoƙarin jawo hankalin masu hannu da shuni, yana ƙoƙarin jawo hankalin 'yan kasuwa. Ku yi ƙoƙari, Allah ya ba ku arziki, ku zuba a cikin ƙasa, ku girka ma'adinai, masana'antu. Ina nufin masana'antu. Idan na ɗauki matsala a yau, misali a yau ƙasar ga da nake magana, kafin in koma Afirka, wallahi tallahi summa tallahi, duk masana'antun da ka sani, duk wani babban kamfani da ka sani, ba na gwamnati ba ne. Babu hannun ba gwamnati. Abu ɗaya ne gwamnati ke tabbatar da tsare lafiyarka, tsare lafiyar wannan kamfanin, da kuma ba da hanyar ba da jari. Gwamnati yana badawa. Kamfanai da dama suna iya ɗaukar bashi daga bankoki na duniya, bankoki da dama, kuma gwamnati takan ɗauki garanti kan haka. Yanzu a Afirka za Zan tsaya a matsayin mu mu ƙasashen nan guda uku. Idan na tafi Afirka ma abin yayi yawa. Mu uku nan na Afirka. Yanzu mu Nijar, ga wata ƙasa kusa da mu, makwabciyar mu, in na ɗauki Burkina Faso a yau, ƴar uwanmu. Dan Allah dan Annabi ku diba, tun da Ibrahim Traore kama mulki, irin masana'antun da aka girka a Burkina Faso. Ban ce ba a Nijar ba a gina ba, ba a girka ba, ana nan ana yi a Nijar, ana ƙoƙari. An yi masana'antu na waton ƙarfe na gini ko fer à béton ko an yi masana'anta ta girka ta yin tabarma ko da menene da menene, an yi da an yi su. Akwai wajen 39 aka ce za a yi. To ni abin da nike nufi a nan shine mi masana'anta wadda a yau za ta kai cewa ɗan Nijar idan ya tafi kanti ko ya tafi kasuwa sayo wani abu, a ce ai na Nijar ne sayo. In saboda Allah da Annabi ku diba ku gani, a yau Burkina, tumatin wannan da ake kama daga China, tomate concentré, tomate konko, Burkina yau tana ma tumatin kin kanta. A shekaran jiya shugaban ƙasar Burkina ya je kamfani mai yin Omo. Ina Omo wanda muke oda a Najeriya? Duk Omo kin da kuke wanki da shi daga Najeriya yake zuwa. Kamfanin ɗan kofro da ke gare mu ma mai yin sabinin ɗan kofro an kashe shi, ba mu da. Ni wai menene, wani irin tsoro ne 'yan kasuwar mu masu hannu da shuni suke yi, suke da? Akwai tsoro, tsoron asara kuke komi? Allah ya ba mu gwamnati a yau wadda za ta kama muku. Wallahi na fi da shakka a yau gwamnatin Cani idan ka huto kace za ka yi usine kaji ta tumatin, usine ta bushe dan kwamfutar, idan an yi usine ta ababe da dama, wallahi gwamnati za ta kama ma ta hanyar wani haraji da komi da komi. Ku tambayi ofishin ministan kasuwanci da ma'adin da masana'antu. Dan menene za mu tsayawa? Wai ho ba dan wai na raina ba ne, ku gafarce ni, mu lura mu gane. Ba ma da wani kasuwanci illa sai na oda aron Maggi. Sai mu yi ta bin tuntura ma mutanen mu aron Maggi, suna tension, suna mutuwa. Ba ma komi sai odar me ake ce mishi, mayonnaise kalbe take to da menene. In ka ga ana tallar su cikin talabijin, in kai kallon talabijin ta Nijar a yau, ka ga ana tallan kaya wanda ake saida a cikin kanti, billahi lizi ba ɗaya ba ɗaya wanda ake yi a Nijar, ba ɗaya wanda ake yi a Nijar, alhali muna iya yin su a Nijar. Yanzu ne muke iya wannan fa. Yanzu ne Allah ya ba mu gwamnati mai saurare, wanda ya iya sauraren ku, ku zo ku yi magana da shi, ya ba ku fili, ya ba ku wuri a yi. Allah ya ba ku, ya ba ku, Allah ya ba ku, ku yi jama'a. Sai ku ce sai gwamnati ya fito ya yi, gwamnati ya iya komi. In kuma gwamnatin ya fito ya yi, sai ku ce ai gwamnati yana mana concurrence. A lokacin da muke da Copro, aka zo aka kashe ta. Banque Mondiale ta zo aka ce a kashe Copro Niger, a kashe duka bara Niger sun mutu. Kamfanin gidan mai ya mutu, mai na dahuwa ya mutu, man gujiya, gidan ashana ya mutu, ababai kamfanai da dama, masana'antu suka mutu a Niger. Babu. Oriba ta zo ta saye duka. Yau kuka je wani Coca Cola, wani menene, duka Oriba, Oriba, Oriba. Shi ma ba ɗaya bane ma, in kuka taba ba ɗaya bane. Kira ne nake ga 'yan uwana, mu tashi mu kama ma wannan gwamnatin. Yau babu wata ɗaya biyu wanda shugaban ƙasar Burkina Faso bai fita ba ya je buɗe wata masana'anta. Sai mu tsaya mu kullum sai foire, sai a ce an yi foire Stade Général Seyni Kountché, an zo an baza kolin kayan Niger, 'yan mata sun yi kaya cikin konko, shi ke fa. Ba wani abu ne, attarugo ne, mai ne, abin ga mai ne da wani turaren wuta da tonka, ababe ga su. Muna iya, ai muna iya masana'antu. Ku kama ma mata wannan, matan da suka zo suna gwadawa, ku kama musu, a kama musu. Ba mu tsaya kullum sai foire, foire, a zo consommons nigérien. Daga foire ta ƙare, kwana 2 babu. In ka tai kanti ma, In ka tahi, me ake ce mishi, Bakilini ko a Yamai, in ka je ba ka samu. In ka tahi ina ne, Riyadh ko kantinan na sani, ba ka samu. Babu kayan Nijar. Amma ana jira a yi foire Stade Général Seyni Kountché, lokacin da za a ganin kayan Nijar. Wannan duka saboda ba ma da masana'antu wanda za mu yi ƙoƙari a yau a ƙasar mu a ce muna da. Ka je kanti ka so konkon tumatir na Nijar, abin farin ciki ne, babu. Allah sa an gane. Kishin ƙasa yasa nake wannan magana. Ba na da arziki, billahi lazi, inda yana da miliyar miliyar, billahi lazi da na je na kafa su a Nijar. To babu, babu. Kar ku yi tsammani muna Amurka miliyar miliyar gare mu, ba haka nan bane. Ku da Allah ya ba shi arziki, Allah ya ce ba sai ka tayi ƙasar waje za ka yi arziki ba, a cikin gida kana arziki. Masu arziki nawa ke akwai a gida? Ba wani abu bane. Allah ya ba ku, ku yi ƙoƙari ku kama ma ƙasar ku, ku kama ma gwamnatin ku. Gwamnati shi na kowa ne. Allah sa an gane. Duka a cikin wannan shirin na Mu Lura Mu Gane, idan na yi wata magana wadda ta taɓi zuciyar wani, don Allah a gafarta mun, a mani gafara. Amma gwagwarmaya ce mun kama kenan. Illa General Abdurrahman Tchiani yana mulkin Nijar, sai abin da Allah ya ci. Shima Muhammad Ataka ke cewa Allah sake sada mu a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Wassalam.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.